Asabar da muke nazari a ilimin gado, ilimin bayan mutuwa wanda ake aiki da shi bayan mutuwa. Muna fata Allah ya sanya mu daga cikin masu cikawa da imani. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa ta don wa'azi da karantar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nisanta shirka da bid'o'i da miyagun al'adu da miyagun aƙidu. Allah ya ji kan malam. Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran mataimaka da suka taimaka masa a wannan aiki, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, ɗora masa ayyukansa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran masu taimakawa wannan aiki da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari, muna addu'a Allah ya sanya mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, mun faro karatun nan tun daga tarifi na gado, muka karanta ayoyi da suka yi magana akan gado a cikin Alkur'ani mai girma, kuma muka ce mu haddace su ko su za su taimaka mu iya raba gado da yardar Allah. Muka karanta hadisai masu yawa su ma akan maganar gado. To sannan muka ci gaba da karatu har muka kawo maratibul waratha, matakan magada. Mun ce ga mamaci ya mutu, ga dukiya ya bari, ga magada. To abin da za a fara yi shine sai a duba magadan waɗanne iri ne. Idan akwai asibai sai a ba su nasu, a ce ku koma gefe. Idan suka koma gefe sai a raba wa sauran abin da ya saura. Idan babu, sorry, ashabul furud, ashabul furud, eh? Farko za mu duba ashabul furud. Idan aka ba su nasu sai a ce ku koma gefe. Sai mu ce to yanzu bayan ku ashabul furud akwai asibai. In akwai asibai sai a kira su. Mun karanta asibai sun kasu kashi uku: al'asibu bi nafsihi, al'asibu bi ghairihi, al'asibu ma'a ghairihi. Waɗannan su ne asibai kashi uku, kuma dukkansu mun karanta mun san suwaye. Asibu bin nafsi mun san suwaye, bil ghairi mun san suwaye, ma'al ghairi mun san suwaye. Sannan muka karanta darasi na gaba shine ashabur raddi. Me raddu? Shine wata rana idan ashabul furud sun ɗauki rabansu, to sai ka ga sauran ba asibai, to sai a ce a sake mai da dukiyar ga ashabul furud ɗin can. Ba dukansu ba, akwai waɗanda suke iya karɓar raddu, akwai waɗanda ba su iya karɓa, amma ashabul furud ne, kamar miji da mata. Mace ta mutu ba a yi wa mijinta raddu, miji ya mutu ba a yi wa matarsa raddu, ko ba haka ba? Saboda haka muka ce ashabul raddi su ne mutane guda takwas. Muka ce na farko akwai ɗiya, akwai uwa, akwai ‘yar ɗa, ko ba haka ba? Akwai ‘ya, akwai ‘yar ɗa, akwai uwa, akwai ukhtun shaqiqa, ukhtun li'abi, ko ba haka ba? Sannan ukhtun li'ummi.
Sannan akwai al'akhu li'ummi, sannan akwai mu'tiq, akwai al-mu'tiq wanda ya yanta bawa ko wacce ta yanta bawa. Su ka a'a, sorry, ba haka ba ne, dama takwas ne banda al-mu'tiq. Al-mu'tiq asibi ne, ina fata an gane. To sai muka ce akwai abu na huɗu, shine baitulmal. Menene baitulmal? Shine wuri da aka tanada, aka yi gini don a riƙa ajiye dukiyar gwamnati, dukiyar musulunci. Akwai hanyar samun kuɗin baitulmali, akwai hanyar kashe kuɗin baitulmali. Daga cikin hanyar samun kuɗin baitulmali akwai amwalu zakat, akwai khumus, akwai ghana'im kafin araba, akwai jizya. Akwai jizya wanda mun karanta hukuncin jizya a Muwatta bayan mun gama babin zakka. Haka mutumin da ya mutu ba shi da magaji gaba ɗaya, sai a ce a kawo dukiyar baitulmali. Saboda haka baitulmali tana samun kuɗi ta irin waɗannan hanyoyi, kuma tana kashewa ta hanyar wanda duk ba shi da mai masa abu, ko likafani aka rasa mai yi, sai a ce baitulmali ta yi. An samu mutum ya rasa yadda zai yi, ba shi da 'yan uwa, baitulmali ce za ta ɗauki ɗawainiyarsa. Na fata an gane. To shin ana kaiwa dukiyar gado baitulmali? Na'am, malamai da yawa sun tafi akan cewa ana iya kaiwa dukiyar gado zuwa baitulmali. Wasu suka tafi akan cewa ba a kaiwa baitulmali, sai dai baitulmalin in yana nan a tsare, almunazzam, tsararre, ga baitulmalin nan da ma'aikata, ga shugaban baitulmalin, da tsari na kashe kuɗi, da tsari na shigar da kuɗi. Idan haka yake, to ana iya kaiwa dukiyar gado baitulmali. Wasu suka ce ko tsararre ne ko ba tsararre ba ne, in dai an rasa wanda za a baiwa gado, to a kai baitulmali. Ina fata ana ganewa. To shin baitulmali shi ya fi kusa da mamaci ko kuwa 'yan uwansa zawil arhami? Suwaye zawil arhami? Kaman ɗan ya, ɗan ya, ƙanuwar baba mace, eh? Ko yayarsa, ƙanuwar mama mace ko namiji ma, ko yayanta, kamar yadda na faɗa, ko ‘ya'yan ‘ya ko kuma ‘ya'yan ƙannuwa, ‘ya'yan ƙannuwa mace, eh? Waɗannan su ne zawil arhami. Shin kafin a kai dukiya baitulmali sai in babu su, ko kuwa ko da su, su suka fi baitulmali ce ta fi cancanta, sai in babu ita sannan a basu? Malamai sun kasu kashi biyu. Wasu suka ce ai ɗan ya ya fi baitulmali kusa da mamaci. Wasu suka ce a baitulmali ta fi kusa inda ya tsararriya ce. Haka kanin uwa ko wanta, haka kannuwar uba ko kuma yayarsa, duk waɗannan su ake cewa zawil arhami. Idan ta ɗauro za su yi gado, to akwai yadda zawil arhamu suke gado ya sha bamban da sauran gado.
Insha Allah ta'ala, in Allah ya raya mu, za mu bi a hankali har mu je gun. Amin. To yanzu abin da muka rinjayar a nan shine sai muka fara rubuta baitulmali. Ga baitulmali, sannan ga zawil arhami. Kamar yadda na faɗa, dukkansu guda biyun malamai sun yi saɓani a kai. Wasu suka ce samsam ba sa cikin waɗanda za a bai wa gado sai da sharuɗa. Wasu ma suka ce samsam ma ba za a ba su ba. Ina fata an gane wannan. To saboda ina so mu gama su duka yau insha Allah ta'ala, za mu karanta takaddar a hankali, sannan kuma inda lokaci mu ci gaba. In Allah ya ba mu dama mu kashe ɗaya daga cikin ɗalibai, mu raba gadon, sannan kuma mu ga yadda za a yi a gaba. Kun gane jama'a? To, rabi'an, mun gani? Na huɗu, baitulmal. Baitulmal muslimin huwa al-mabna wal makan alladhi tuhfazu fihi amwalul amma lid-dawla al-islamiyya. Lid-dawla, wannan alif lamun ne, lid-dawla al-islamiyya. Shine gini da wuri da ake kiyaye dukiyar al'umma a daular musulunci. Min al-manqulat kal fai'i wal khumusi wal ghanaim wa nahwiha. Kamar dukiya manqula. Dukiya manqula akwai almalul manqul, akwai almalu ghairu manqul. Me almalul manqul? Abinda za a iya ɗauka daga wani wuri a kai wani wuri. Idan mutum ya mallaki tufafi, ya mallaki mota, ya mallaki kuɗi, to abu ne da za a iya ɗaukarsa daga wani wuri a kai wani wuri, shine manqul. Amma ginin gida ginanne da bishiya da sauran masu kama da su, to ana ce musu ghairul manqul. To abin da ake kaiwa baitul malil muslimina a ajiye shine al manqul, wanda ake iya ɗauka a kai. Amma ka ɗauki gida ka kai baitul, ya zai ɗauku? Haka bishiya da ta girma, ana cin 'ya'yanta ko ana kaza, a ce a ɗauke ta a kai ta wani wuri, ba zai yiwu ba. Shine ghairul manqul. Manqul kal fai'i, kamar fai'u. Me fai'u? Ita ce dukiya ta ganima, amma da aka je ba a yi yaƙin ba, kafirai suka tsorata raddadadadadadda, suka bar garin, suka ɗebe kayansu kakaf, suka bar saura. To wannan shine fai'u. Da an yi yaƙi aka ƙwata ko suka gudu suka bari an yi yaƙi, sunansa ganima. To amma dukansu da fai'u da ganima, dukansu dukiya ce da za a ɗiba a matsayin kafirai sun bari. Wal khumus, haka khumusi, ɗaya bisa biyar na dukiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu." In aka samu ganima, Qur'ani ya faɗa mana, in an samu ganima, ɗaya bisa huɗu na Allah ne da manzonsa. Ɗayan, ɗaya a cikin biyar, ɗaya a cikin biyar, khumus, ɗaya a cikin biyar. To idan ɗayan nan shine jagoran yaƙi zai zo ya ɗauko shi ya sa a baitulmali, shine muke a magana yanzu, kafin ya raba zuwa ga waɗanda ya ga sun cancanta, kafin ya raba zuwa ga waɗanda ya ga sun cancanta. Ina fata an gane. To wannan shine ake cewa khumus. Wal ghanaim, Ganima kuma ita ma kafin a raba sauran 4 bisa 5 ɗin nan. Da mun ɗau ɗaya saura huɗu a cikin biyar. To yanzu hudun nan kuma ita kuma ita ce ganima. Ita ganima an faɗi wanda za a baiwa kai tsaye, kuma an faɗi yadda za a bayar. Ba wanda zai iya canjawa. Amma wancan 1 bisa 5 jagoran yaƙi zai iya riƙewa ya baiwa wane, ya hana wane, ya baiwa wane, ya hana wane, ya baiwa wane, ya hana wane. An ba shi wannan damar gwargwadon yadda ya ga maslahar yaƙi, yadda ya ga maslahar yaƙi. Ina fata an gane. Wa nahwiha, da makamancinsu. Fa iza lam yujad ahadun min alwarathati, idan ba a samu kowa ba daga cikin magada, tuda'u tarikatu fil khazana al'ama li maslahatil muslimin. In ba a samu kowa a cikin magada ba, sai a ɗauki duk, a ce babu kowa gaba ɗaya. Ya mutu ba shi da kowa, ko dangin ma zawul arhamin babu, sai a ɗauki dukiyar cancan a kai ta baitul mali. Wa qad qala bi irsihi fuqaha al malikiyya wa shafi'iyya. Fuqaha malikiyya da fuqaha shafi'iyya suka ce baitul mali yana cin gado. Baitul mali yana cin gado. Wal arjahu inda al malikiyya, amma fahimta mafi rinjaye a malikiya, i'tibaru baitul mali warithan, za a yi la'akari da baitul mali mai cin gado ne, sawa'an kana muntaziman aw ghaira muntazimin, a tsare yake ko ba a tsare yake ba, in dai da baitul malin ko ba yadda tsari yake, ga ma'aikata, ga fayil, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ko babu wannan za su iya cin gado. Wa qala shafi'iyya wa mutaakhiru al-malikiyya, shafi'iyya da mutaakhiru na malikiyya su kuma suka ce wal mashhuru indahum, wa huwa al mashhuru indahum, wato su mutaakhiru malikiyya da shafi'iyya sun tafi, ma'ana su shafi'iyya gaba ɗayansu, amma malikiya mutaakhiruhum su ma sun tafi akan cewa baitul mali zai yi gado muntazam aw ghairi muntazam. Yushara fi irsi baitul mali an yakuna muntazaman, ay an yakuna mutawallihi adilan, mutawallihi adilan, mai jibintarsa ya zama adali, bihaisu yasrifu al-mala alladhi fihi tasarifahu shar'iyyata, a inda zai raba dukiyar rabo yadda shari'a ta ce a raba. Fa in lam yakun muntaziman, idan baitul mali kuma ba tsararre ba ne, fala yusrafu lahu shay'un, ba a kai masa komai a wannan fahimta tasu, sai wanda yake tsararre. Na amma ta an gane jama'a. To kaga a nan mun fahimci cewa mafi yawan malaman dai sun tafi cewa baitul malin dai zai yi gadon, to amma wurin sai tsararre ko ba sai tsararre ba, nan ne aka yi saɓani. Ina fata an gane wannan. Kafin mu ci gaba, inda wannan takaitaccen karatu ne, akwai tambaya? Baitul mali tana cin gado, shin baitul malin da yake cin gado sai tsararre, ga ma'aikata, ga tsari, ga fayil, ga shigarwa, ga fitarwa, ga wanda yake lura da wurin adali? Na'am. To mu ci gaba kenan. Na'am.
Yanzu malam, akwai baitul mali kenan, za a iya kaddara cewa akwai baitul mali?
Eh, za a iya kaddara akwai baitul mali. Eh, sosai ma.
Kamar misali,
In aka samu al'ummar da ta tsara kanta wacce take bin tsari na shari'a, za a iya cewa wannan baitul mali ce. Wannan gini na fada a rubuce baitul mali, har yanzu yana nan a rubuce da boko, baitul mali. Kaga idan yana aiki to baitul malin ne, in tsararre ne baitul malin ne, idan kuma baya aiki sai ƙungiyoyin musulunci waɗanda suka amsa sunansu, wanda suka amsa, ala sa kuna ganewa.
Ƙungiyoyin musulunci da suka amsa sunansu, me amsa suna? Ƙungiyar musulunci, me kike yi ke ƙungiyar musulunci?
Suke aiki mana.
Yawwa, aiki na musulunci. Ina fata an gane. Akwai wani? Na'am.
Makalla, a cikin bayanin da ka mana akan wato haɗin nan. Ɗaya bisa biyar. An ce ɗaya kan yana cikin haƙƙin Allah baitul mali.
Eh, ana lillahi khumsahu da rasulu da zul qurba.
Yawwa. Wanne ne kuma wanda shi kamar
Amma nan sai na Allah ne, jagoran yaƙi yayi yadda ya ga dama da shi yanzu.
Wannan ƙwaya ɗayan kenan.
Eh, ɗaya a cikin biyar. Sauran huɗu a cikin biyar na mayaka ne. Ka gane? Idan mutane 1000 suka je yaƙi, wannan hudun sai a raba shi 1000. Idan kuma da dawaki, kowane doki yana da rabo biyu. Idan kai ka je da dokinka a kai kana kai, za a baka naka guda ɗaya na dokinka guda biyu.
Na'am.
Uku kenan da shi da dokinsa. Amma sai dokin da aka je a kansa ana yaƙi. Banda wanda ya kawo garken dawaki, ya ji an ce dawaki kowanne yana da rabo biyu, sai ya ɗebo garken dawakinsa ya to yaƙi da su. Sai a ce to waɗannan dawakin da ka kawo akwai mutane a kai? Ta kawai ya zo ne don a ba su rabo. Ta ba za a ba su ba, don kuwa za mu ga wannan karatun a Muwaɗɗa insha Allah, darasi na gaba za mu ga wannan karatun. Na'am.
Baitul mali yana ɗaukar malaman koyarwa?
A baitul mali fa nace, ba malaman koyarwa ba. Ina da tsari, nace ƙungiyoyin addini da suka amsa sunansu.
Eh, baitul mali in an same shi, zai iya biyan ma, zai iya ɗaukar malaman.
Oho, zai biya kuɗi? A sosai ma. Yanzu da malamanmu suka shiga matsalar rashin albashi wata 4, damu da asusu mai kuɗi sai mu ɗauka mu biya su. Ina fata ana ganewa. Da ba mu da asusu mai kuɗi sai muka ce ina ‘yan uwa maga Allah maga annabi, kamar da ake faɗa da Hausa. Maga Allah maga, wato ma'ana wanda suka yarda da Allah da manzonsa su zo a taimaka wa bayan Allah nan. Aka zo kuma aka yi. Ina fata an gane. To na biyar na ƙarshe, khamisan al-irthu bir rahim, gado ta hanyar zawil arham. Arrahimu lughatan mahallu takwinil walad. Rahimu a larabci lugha wurin zaman ɗa a cikin mahaifa. Mahaifa ita ce rahim. Wastilahan, amma a ilimin masu gado, huwa alqaribu alladhi laysa min ashabil furud, shine dan uwa amma baya cikin waɗanda suke da rabo sananne a gado. Wala min al-asabat, kuma ba shi a cikin asibai alladhina sabaqa dhikruhum, waɗanda ambaton su ya gabata, baya ciki. To su ma an yi saɓani akan shin zawil arhamun suna gado, in suna yi yaya suke yi? لقد اختلف الصحابة والتابعون والأئمة المجتهدون في توريث ذوي الأرحام. Da sahabbai da tabi'ai da shugabanni mujtahidai sun yi saɓani cewa shin zawil arham suna gado ko ba sa yi. Zahaba Zaid ibn Thabit wa ma'ahu ba'd as-sahaba. Zaid ibn Thabit tare da shi akwai sauran sahabbai, wasu sahabbai, cewa ila anna zawil arhami la yarithun, suka ce zawil arhami ba sa gado. Kuna ji jama'a? Fa idza lam yatruk al mutawaffa warithan, idan wanda ya rasu bai bar magaji ba, min ashabil furud wala al asabat, ba asibi ba sahibu fardin, takunu tarikatu li baitil mal. Kuna ji? Saboda haka a gunsa ba ma za a kawo zawil arhami ba. A ƙarshe shine in mutum ya mutu ba shi da sahibu fardin, ba shi da asabat, shikenan sai a ɗauki dukiya a kai baitul mali. Allah sa mun gane. Walau kana lahu aqarib min zawil arhami, ko da yana da ƴan uwa na zawil arhami na kamar yadda muka faɗa, ɗan ƴa, ƙanuwar uba ko yarsa, ƙanuwar uwa ko yarta, da ɗan ƙanuwa ko ɗan ya da sauransu, irin wannan suna ake cewa me zawil arham. Wa bi ra'yihi akhadha al-zahiriyya wa mutaqaddimu al-malikiyya wa shafi'iyya. Da wannan ra'ayi ne zahiriya, mutanen Dawud al-Zahiri, Ita ma mazhaba ce wacce take karkatacciya, amma ana rubutawa dai saboda ra'ayi ne da fahimta. Shi su zahirin nassi, zahirin nassi ba wani kwane-kwane da za ka yi a kan nassi, wani kuma nassin ba zai fassaru zahirinsa ba, da shi ake ce masa zahiriya. Suka kafa hujja da cewa innal irsa, cewa shi gado, la majala fihi lil aql, gado babu fagen tunanin hankali. Ba dama wani ya zo ya ce na yi karatu da yawa, saboda haka bari in yi tunani in gano yadda za a yi gado. Su a ganin su wannan zai hana a yi gadon zawil arham. Fala yathbutu illa bi nassin min alqur'ani aw sunna aw al-ijma' aw ijma' al-ulama al-umma. Ba dama a ce za a yi gado sai da nassi na ƙur'ani ko na hadisi ingantacce ko kuma ijma'in malamai na al'umma. Wala dalila fi hadhihi al-adilla yathbutu irsa dhawi al-arham. Su kuma ganin su ba wani dalili a ƙur'ani ko a sunna ko a ijma'in malamai da yake nuna cewa zawil arham za su yi gado. Fa yakunu al-qawlu bi tawrithihim qawlan min ghairi dalilin. Saboda haka a ce zawil arhamu za su yi gado ƙauli ne da ba shi da hujja. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Wa dhahaba jumhurus sahaba, jumhurus sahaba, kunzumin sahabbai sun tafi akan cewa, wa minhu Umar wa Ali wa Ibn Mas'ud, ila anna zawil arhami yarithun, zawil arhami za su yi gado, idza lam yujad zu fardin mimman yuraddu alaihi, in ba samu sahibin fardin da za a iya mai raddu ba daga cikin waɗannan mutane takwas da ake musu raddu, in babu, to ai ya kaiwa dukiya baitul mali. Wala asib, kuma ba asibi. Wa huwa ra'ayu Abi Hanifa wa Ahmad. Wannan shi ra'ayi na Abu Hanifa ne da Imamu Ahmad. Wastadallu bi qawlihi ta'ala: wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, fi kitabillah, inna Allah bi kulli shay'in alim. A wannan ayar kenan. Ulul arhami, ma'abutan dangantaka ta jini, ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, sashen su ya fi cancantar gadon sashe a littafin Allah. Haka aka faɗa. Inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne da dukkan komai. Saboda haka suka ce wa ulul arhami da Allah ya ce a cikin Qur'ani kalimatun, kalma ce ammatun, gama gari, tashmulu jami'al aqarib, ta tattaro dukkan makusantan mamaci, sawa'un kanu ashabal furud, sun zama ashabul furud ne, aw asabat, aw ghayrahum, ko wasunsu. To su a ganinsu zawil arhami sun tattaro kowa da kowa, saboda haka sai an rasa su gaba ɗaya za a kai dukiya baitul mali. Wa kadhalika istadallu, ko wa kadhalika wastadallu bi qawlihi alaihi salatu wassalam, suka sake kafa hujja da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta ce: alkhalu warithu man la waritha la, alkhalu warithu man la waritha la. Khali, ƙanin uwa ko wanta, kawu, shine magajin wanda ba shi da magaji. To wannan ya nuna zawil arhamu za su iya gado, tunda kawu, ƙanin uwa ko wanta, kaga an ambace shi a nan, shi kuma dama yana cikin zawil arhami. Ina fata an gane, wannan ita ce hujjarsu. Jama'a, mun gane? In akwai tambaya a yi. Bismillah. Na'am.
Idan a fatawa ne na gida, mutum zai iya ɗaukar waɗannan adilla.
Eh, ai da su muke fatawa dama.
Amma in ya shiga kotu tunda
A kotu ma za su yi ai.
Ba ma malikiya ba.
Na?
Ba malikiya ba ce.
A ai mutaakhiruna na malikiyan sun yadda da shi. Mutaakhiruna ba gari ba, mutaqaddimuna, sorry, mutaqaddimuna. To mutaqaddimuna na malikiya sun yadda da shi. Idan karatu yayi zurfi aka ce ga hujja, Kamar yadda na faɗa muku a baya can, da wanne ƙauli ake aiki a garin? Don kar a kawo rikici. Idan ya zamanto ana aiki da shi a garin, sai a aiki da shi. Idan kuma a garin gaba ɗaya ba a aiki da shi, kar a yi aiki da shi a kan wane, amma a kan wane a ce ba za a yi ba, rikici kenan.
Wannan sai ya zamana alƙalai sai su dinga tattaunawa a junansu, ana yi musu kamar workshop, bita, a nuna musu yanayin yadda abin yake, yadda za a ji shi a tsare.
Ai malam, ko a tsarin alƙalancin baturen ma, a dai tsari mai kyau, da wuya alƙali ya wata 3 ba a kira shi kwas ba. A yanzu ɗin haka ai suna zuwa, amma ɗan damuwar kawai manyan ne suke zuwa. Ina ga kuma ƙananan an fi jibga musu ayyukan, don kafin ta je sama ɗin shari'ar watakila ta ƙare. Jama'a, akwai wani mai wannan dai karatun bai da matsala fa, ba wani karatu ne na shiga ƙwaƙwalwa ko lungu ba, shi yasa nake ta jamu. Wannan ma za mu iya gama shi gaba ɗaya kawai, ba wani matsala a ciki. Alwarisuna minar rijali. Jama'a, suwaye suke gado a maza? Mutum 15 bitafsil. In an bi dalla-dalla, mutum 15 suke gado a maza. Idan ba a bi dalla-dalla ba, mutum 10. Alwarisatu minan nisa'i 10. Masu gado a mata mutum 10 ne in an bi dalla-dalla. In ba a bi dalla-dalla ba, mutum bakwai ne a mata suke gado. To kaga wannan zai taimake ka idan ka ga magada sai ka ce suna cikin wanne, suna cikin maza ko suna cikin mata. In ka gansu a zube, ta yiwu duk a ƙa'ida suna cin gado, amma kasancewar wane ya sa ya kada wane. Nan kuma hajab, babi ne na hajab, hajabun nuqsan da hajabul isqat. Akwai wanda yanzu ba dama jika yayi gado in akwai ɗa, ba dama kaka yayi gado in akwai uba, ko ba haka ba ne? Yawa, to kaga wannan sun kori waɗannan. Amma mace za ta yi gado duk yadda za a yi sai ta gaji mijinta. Amma in mijin yana da ɗa, za ta gaji 1 bisa 8 ne. Idan miji ba ɗa, za ta gaji 1 bisa 4 ne. Kaga kasancewar ɗa ya rage mata rabo ne kawai. To mijin ma haka, idan matarsa ta mutu ba ta da ɗa, zai gaji rabin dukiyarta. Idan kuma tana da ɗa, zai gaji 1 bisa 4 ne. Allah sa mu gane.
Wato ilimin wannan ya kara wannan ɗin nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda idan mutum ba ya san su ba, sai ya zo rabawa ne ga duk masu cin gadon ne, amma baka gane cewa wannan ya hana wannan cin gadon ba.
Shi yasa ilimin hajab muhimmancinsa yana da girman gaske. Don dole yanzu mutum 10 da za mu karanta, 15 na maza, kaga duk masu cin gado ne. Amma fa wannan inda wannan to ba zai gado ba. Haka a matan masu ke 10n nan, inda wata wata ba za ta yi ba. To kaga dole ne wannan kan babu makawa, babu wani magani, babu wata dabara, babu wani wayo sai haddace su. Farko magada a maza shine ɗa, ɗan ɗa, uba, uban uba, wa in nazala, wa in ala, wa in ala, ɗa kuma wa in nazala ko? Mun samu nawa? Sai mu ce al'akhu shaqiqu, ibnuhu, ibnuhu, al'akhu li abi, ibnuhu, al'akhu li ummin.
Al'akhu li'ummin. Sai ka ce al'ammu shaqiq ibnuhu, al'ammu li'abin ibnuhu, azzauju wal mu'tiqu. Ba zai faɗa min? Bismillah malam, Allah ya albarka.
Amma dai zan jera ko ba da kaje?
Me?
Zai jera ko ba yadda ka jera ba.
A za ka tsallake? A ni dai in ga 15 kawai, kuma in ga su ne. Na'am. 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 Jayyid.
Akun li'abin.
To mu je. To mu je. Jayyid. Jayyid.
Akun li'ummi.
Jayyid.
Ammun shaqiq.
Jayyid.
Ibnu.
Na'am.
Ammun li'abin.
Jayyid.
Ibnu.
Jayyid.
Az-zawju. Al-mu'tiq.
Jayyid. Allah, zan baka littafi. Zan baka littafi insha Allah. Kana bi na bashin littafi.
Allah sa na gado ne.
Ina ruwanka, ina ruwanka kai dai? Ne? Akan abaki. Ga mataimakinka zai tuna min kar in manta ban baka ba wai. Akwai wanda zai tana haka? Bismillah malam. Jayyid. Ma'ana jama'a waɗanda ba za su iya nan ba zan su ɗauka ne. Yawwa, kar ka ce shi kenan kai kan wayyo Allah. Jayyid. Amma fa dan Allah ya haƙuri sake. Jayyid. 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 Na'am. Na'am. Jayyid. Jayyid. Na'am. Na'am. A zoji kuma to mu je dai. Mu je haka ne. Jayyid. 15 duk da dai, amma dai 15 sun zo kuma su ne. Na'am.
Ni kuma bari faɗe su da Hausa.
Saboda me? Saboda ba za ka iya da larabcin ba. To ka yi. Yi.
Al-ibnu.
Jayyid.
Wabnuhu.
Na'am.
Al-abu. Wal jadd. Al-akhul shaqiq.
Jayyid.
Ibnuhu. Al-akhu li ab. Ibnuhu.
Jayyid.
Al-akhu shaqiq. Al-akhu shaqiq. Ibnuhu. Al-ammu li ab. Ibnuhu. Az-zawju. Wa mawla, az-zawju. Wa mawla mu'tiq.
Maulal itiqi ko kuma al-mu'tiqu.
Al-mu'tiq. Al-mu'tiq.
Shikenan ko? Yayi? Amma kaman wanne ne bai zo ba? Akhul li ummin baka faɗa ba. Allah taimaka. To mata masu gado mutum 10 ne bi tafsil. Wa zai faɗa mun su? Mata masu gado. Na'am. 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 Eh? To mu je. To. Nawa kenan? Nawa ya faɗa ne? Sake malam, yi haƙuri. Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. 10 na ce fa. 10 ake so kawo. Wa zai kawo 10? Wa zai faɗa na ce, wa zai faɗa? Wa zai faɗi 10? Wa zai faɗi 10? A'a, wanda bai faɗa ba dai. To, ba mai faɗa. Faɗi tun da ba mai faɗa. Jayyid. Na'am.
Na'am. Na'am.
Aljaddatu.
Na'am.
Wazaujatu.
Jayyid. Inda ka je nan kan aika kusan gama. Kai ma ka faɗi bakwai da kyar ko shida. Amma abin da kuke mantawa, farko tukunna in ka ce ummu, aljaddatu Ummul abi, aljaddatu Ummul ummi. Saboda haka jaddatu guda biyu kake da su. Sannan kuna tsallake bintul ibni, bintul ‘yar ɗa. Saboda haka ita kuke tsallake, ita ka tsallake ka yi guda bakwai ka zare min ido. Ina fata an gane. To jama'a, waɗannan aje a karanta zuwa mako mai zuwa da yardar Allah, kafin nan sabuwar takarda ta fito in Allah ya so. Sannan mu ɗora a kai, amma lallai a tabbatar da an fahimci wannan takarda da kyau. Ita ce shimfiɗa, eh? Ita ce shimfiɗa, a kanta za mu yi aiki. Idan shimfiɗa ba ta zauna ba, to aiki ba zai kyau ba. Allah taimake mu. Na'am, akwai sauran lokaci tambaya. Za mu kashe mutum guda? Da sauran. Za mu kashe mutum guda? Za mu riƙa ci gaba. Da mun kashe marar mata, mun kashe mai mata ɗaya, mun kashe mai 'ya'ya kaɗan, to za mu hau sama kaɗan. Waye mai mata biyu da 'ya'ya matsakaita? 'Ya'ya biyar. Ko a'a, ba irinka ba. Kai mai biyar dai zuwa ƙasa. 'Ya'ya biyar zuwa ƙasa misali. To amma kai naka bakwai ɗin faɗi. Yana da uwa da uba? Yawa, kana da mata na ummun, uwa tana nan ko? Zaujatun, zaujatun. Sai ‘ya'ya maza biyu, ibnun da ibnun da bintun ko? Da bintun da bintun. Duk biyar duk su ne. Bintun, bintun, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko? To. Kun ga idan mun fara nisa, in na yi haka sai in kira wani in ce zo ya raba min. Shine gaskiyar magana. Saboda haka ku riƙa lura da yadda ake neman matsala. Saboda haka wata ran ku za ku zo ku raba da yardar Allah. To, uwa tana da nawa? A shi wanda aka kashe ne. Kai ka riƙa bani amsa. Ɗaya tana da, uwa tana da 1 bisa 6 saboda me? Saboda me? Saboda akwai 'ya'ya. Jayyid. Matanka guda biyu suna da nawa? 1 bisa 8 saboda me? Jayyid, saboda akwai 'ya'ya. To yanzu idan ga shida ga takwas, to matsala mai nawa ce? Ko da ban gwada mana yadda ake fidda asalin matsalan ba ko? Amma dai sai mu ce kawai kai tsaye 24. Za mu zo mu yi bayani yadda ake yi din insha Allah. 24 a raba ta da shida. Nawa nawa? In an raba ta da takwas? Uku uku? Ta, uku. Su biyu abu uku. Sa'an nan a cikin 24 an ɗau huɗu, an ɗau uku. Saura 14? Ba bakwai aka ɗauka ba? Saura 17. To 17 ɗin nan ita ce za a raba wa waɗannan yara.
Dukansu. To 17, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. 17 za ta rabu da abu 19? Eh? 17 ba za ta rabu ba. To matsala ta karye. Matsala ta, saboda haka sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Adadin ru'us tara. Sai ka ɗauko tara nan ka ce sau wannan. Nawa ne? 216. Yawwa, 216? Sai ka ce taran nan sau huɗu. Eh? 36? Shida sau uku. 18? Wannan tara, I'm sorry, tara sau huɗu, sau uku. 27, 27. Saura nawa in an cire nan 55 ne? 36, 27. Nawa ne a nan? Uku, 63. To an cire 63 a cikin 216, aka cire 60, saura nawa? 153? To zai rabu da 17 ɗin nan? 17. Tara tara. Kana kai ɗa namiji kana da tara sau biyu, tara sau biyu nawa? Tara sau biyu, tara sau ɗaya, tara sau ɗaya, saboda mata ne su. Tara sau ɗaya, tara sau ɗaya, tara sau ɗaya. Amma sai mu ta haƙi ko? Ko mun yi dai haka yake. Akwai wanda za a kashe ɗaya ƙarami? Ba za a kashe? Mai yaya biyu ko uku ko huɗu ko biyar? Babu? Eh? A kai an kashe karen nan. Sau ɗaya ake kashe mutum. Wa za a kashe jama'a? A kashe ka? Eh? Banda dattawa ko? Banda dattawa. Banda dattawa. To me 'ya'ya da yawa ɗin ya faɗa? Ma na fi 'ya'yanka nawa? Maza nawa, mata nawa? Eh? Mace ɗaya, maza tara. Allah musu albarka. Zai, ai, in dai muka gane rubutun shi ke. Mata nawa? Da uwa da uba. Uwa da uba akwai? Yawwa, zaujatun. Mata ɗaya, zaujatun. Sai, eh? Kai ne shi? Yau na ji ikon Allah. Ƙarfin hali. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, ko? ‘Ya'ya tara, duk maza malam. Sai ɗaya bintun, ita kaɗai ce ko? Kande, To mu je. Za a ba wa matanka 1 bisa 8 saboda kana da 'ya'ya. ‘Ya'yanka su asibai ne, za a raba musu abin da ya saura. In an raba takwas, an sa takwas a nan, an ɗau ɗaya a cikin takwas aka baiwa matanka, saura nawa? Bakwai ya saura. Bakwai zai rabu da yawansu ɗin nan. Kaga matsalar za a samu tunda akwai mace, sai ka ce su ‘ya'ya maza guda tara ɗin nan, tara biyu 18, 18, 19, 19 yawansu. Su kuma abin da za a ba su abu bakwai ne, su kuma 19 ne. Saboda haka 19 sau 8, 19 sau 8 nawa ne? 152. 19 sau 1, 19. Saura nawa a cikin 52? Eh? A raba da 19. Bakwai bakwai. Kana da bakwai biyu 14, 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 kina da bakwai ɗaya, bakwai. In kun tara wannan zai baku wannan. In ya baku
A karamar kalla, akwai tambaya. Wannan na matan auren nan 19 ba zai rabu?
Zai rabu, za mu gyara shi kuma sai mu zo matakin. Yanzu mun samu karyewar matsala kashi. Yanzu ɗaya muka koya.
Eh, an dora ɗaya.
Yau an ɗora ɗaya. To ya za mu yi idan karyewa? Yanzu wannan mata abin da aka ba su abu 19 ne, su kuma su biyu ne. To ya za a raba 19 ma mutum biyu? To akwai na za a gyara kuma. Mun gane jama'a? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.